Fyaɗe a cikin addinin Musulunci ta'addanci ne.
Sannan fashin mutuncin yarinya.
Domin idan mutum yana fyaɗe, kamar yana yaƙar al'umma ne gaba ɗaya.
Hukunci ne wanda Musulunci ya yanke shi cewa kisa ne.
Hukuncin da zai biyo baya zai zo daidai da nauyin laifin.
A ɗauki dukkan tsauraran matakai.
A datse mutumin ma kawai, a hana shi mazakuta domin ya ɗanɗana wannan.
Saboda fyaɗen iri-iri.
Fyaɗe yara ƙanana, ƙila wasu ma ƙasa da shekara 5 ko makamancin wannan.
A kashe shi, a masa hukuncin kisa.
Watan komin tsatsauran matakin da za a ɗauka, babu janibi na tausayawa.
Abu ne, laifi ne ƙazami, yana kaiwa ga hukuncin kisa.
To wajibin al'umma a kan yaƙi da fyaɗe yana.
Iyaye su ne da alhaki mafi girma.
Kamata mu koma mai bitan zamantakewan mu.
Dole ne masu harshe a cikin al'umma, musamman malamai, su fito su ta huɗubobi.
Da ka sani, tarbiyya dama a marhalar farko wajibin iyaye ne.
Mu yawaita zama da yara don gabatar musu da nasiha.
Dole ne al'ummar ta tashi tsaye wajen
Ƙara gyara zamantakewan mu ta dukkan hanyoyin da za mu bi.
To gwamnati dai ya kamata ta sani ita ce uwa maba da mama.
To dole su tashi da wajibinsu.
Ta yi ƙoƙari ta mayar da fyaɗe wani abin tarihi a al'umma.